Abubuwa uku da ke lalata tarbiyyar 'ya'ya mata a wannan zamani. Jama'a, salamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da jimirin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri mai suna Duniyar Koyi da Kanka. A cikin shirin namu na yau kuwa za mu muku bayani ne akan wasu abubuwa guda uku da ke lalata tarbiyyar 'ya'ya mata, wato 'ya'yanmu mata Hausawa kenan, a wannan zamani da muke ciki. Sai ku kasance da wannan taya tamu, ku kuma ɗan dakace mu kafin mu kawo muku waɗannan abubuwa domin ku kula da su, a gudu tare a tsira tare. Abu na farko dai, za ku yi mamaki idan kuka ji wannan abu. Wannan abu ko ba komai ba ne face kallon fina-finan Hausa, wanda a yanzu a wannan zamani da muke ciki ya zama ruwan dare. Idan mutum zai yi la'akari, zai tsaya kuma ya lura, ya kuma yi tunani, ya kalli wannan abun da idon basira, zai ga cewar irin abubuwan da suke faruwa a cikin masana'antar fina-finan Hausa, wato Kannywood, akan 'ya'yanmu Hausawa, lalle abun ba mai kyau ba ne. Kama daga yadda ake ɗaukan mace ta zamanto actress, ta zamanto star, wato ta zamanto wadda take fitowa a cikin fina-finai. To kafin a kai ga ɗaukanta, lalle a yadda aka yi bincike, bincike ya tabbatar cewa akwai wasu abubuwa da suke faruwa marasa daɗi. Bayan wannan, a cikin harkar fina-finai da ake gani a Kannywood, dukkanin macen da take fitowa a cikin fina-finan Hausa ba wai ita ce take tsara wa kanta wani abu da za ta yi ba, hatta daga sa kayayyaki, hatta rawa da sauran abubuwa. Daraktoci ne da furodusosi da kuma wanda suke ɗaukan nauyin fim ɗin suke da hakkin bata dukkanin abin da za ta yi. Saboda haka wannan kallon fina-finai yakan jawo hankalin 'ya'yanmu Hausawa tun daga lokacin ƙuruciyarsu har zuwa lokacin girmansu, suna kwaikwayon irin abubuwan da waɗannan mutane ke yi. Abu na biyu shine talla. Haƙiƙanin gaskiya, talla tana taka muhimmiyar rawa wajen lalata tarbiyya da ɓacin halayya na 'ya'yanmu Hausawa. Yanda a yanzu idan mutum ya yi la'akari zai ga cewa idan mace aka ɗora mata talla ta fita kasuwa, to fa rabi tallar kanta take, rabi ne take tallar kayan da ta ɗauko. Wanda za ka ga sau da yawa samari sukan tsayar da mace ne su siyi wannan kayan na kanta, ba fa wani lokacin don suna so ba, a'a, domin yarinyar ta musu, diresin ɗin da ta yi ya musu. Inda wasu daga cikinsu na kirki ne, suna son ta ne tsakani da Allah, wasu kuwa suna son ta ne domin su ɓata mata tarbiyya. To haƙiƙanin gaskiya talla tana taka muhimmiyar rawa wajen lalacewa, wajen ɓata tarbiyyar 'ya'ya mata na Hausawa. Abu na uku, wanda shine na ƙarshe, shine kwaɗayi na iyayenmu mata, inda za ka ga sau da yawa samari ko kuma saurayi zai fito ya nuna yana son yarinya, amma saboda ba shi da kuɗi, ba shi da mota ko mashin, sai a hana shi yarinyar, a ce ai ba shi da komi, ba zai iya riƙe ta ba. To wannan yakan kawo daga ƙarshe wasu su zo su samu dama su ɓata tarbiyyar wannan yarinya. Kaga an gudu ba a tsira ba. Kwatankwacin a bawa shi wannan wanda yake da ɗan abin hannunsa, in dai har yana da addini, yana da tarbiyya da mutunta na gaba da shi, to yana da kyau a bashi. Idan kuwa har hakan ta faru ba a bashi ba, to mafi akasari ana ƙarewa da nadama da yin da na sani. Wannan dai a taƙaice su ne abubuwa guda uku wanda ya kamata iyaye su kula, domin iyaye su ne tarbiyyar yara, hatta daga lokacin tasowarsu har lokacin girmansu. Kada mutane su manta cewa yaro yana ƙarami ne ake koya mar hatta iya magana. Yin abubuwan da iyaye suke yi a gaban yaro shi yakan sa yaro ya tashi da irin waɗannan abubuwan. Saboda haka yana da kyau iyaye mata, idan ke yau budurwa ce, to gobe ke uwa ce. Saboda haka idan har Allah ya sa kin ji wannan bayani, yana da kyau ki yi amfani da shi. Dukkanin wani abun da za a yi wanda yake ba mai kyau ba ne, to a daina yin sa a gaban yaro ƙarami, domin kuwa zai tashi da wannan abu. Mun gode. Idan wannan shine farkon shigowarka cikin wannan taya ko farkon shigowarki, to muna fatan za ki danna mana ko ka danna mana alamar subscribe.
Bayan ka danna subscribe ko kin danna subscribe, sai ka kuma danna ko ki danna alamar ƙararrawar sanarwa domin a riƙa sanar da ke ko a riƙa sanar da ke da zarar mun ɗora sabon bidiyo a cikin wannan tasha tamu mai suna Arewa 24 News TV. Idan kuwa a baya ka mana subscribe, ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, wato wannan ba shine farkon shigowarka ba, to muna fatan za ka danna mana alamar liking na wannan bidiyo, domin hakan yana ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen ci gaba da kawo muku dukkanin labarai da suke faruwa a masana'antar Kannywood, har ma da labaran duniya da Hausa Novels gaba ɗaya, duk domin nishaɗinku. Mun gode.